Karsashi, Karsashi, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a sannu sannu ta shiga sauke numfashi, kana a sannu ta shiga buɗe idanuwanta har ta buɗe su duka. A hankali ta juyar da kanta gefe, sai dai kan da kaga yanayin yadda ma take yi ka san ma ba a cikin hayyacinta take ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata a littafin Karsashi, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A hankali ta juyar da kanta gefe, sai dai kan da kaga yanayin yadda take ka san ma ba a cikin hayyacinta take ba. Sai kuma ta shiga mai da idanuwan nata a hankali ta lumshe su duka, sannu sannu ta shiga sauke numfashi yayin da bacci ya samu nasarar ɗaukar ta a cikin halin da take ciki. Shi ko yana tsaye a kanta, ganin alaman bacci ta yi sai ya ja tsaki tare da wurgar da goran hannunsa ƙasa, yana mai janye idanuwansa daga kallonta. Dan gaba ɗaya tawul ɗin jikin nata daga ƙasa ya tattare ya yi masa ya sa ya ja shi sama zuwa kusa da cinyoyinta a waje suke. Yanayin kwanciyarta da ya jefo ta a kan gadon, ƙafarta ɗaya a lanƙwashe yake, ɗayan kuma ma a miƙe, sai dai kan yau a ware yake har ma ana iya hango fan ɗinta ta tsakiyar cinyoyinta da suka buɗe. Daga saman ƙirjinta kuma kusan rabin ababen ƙirjinta a waje suke, don ɗaurin tawul ɗin ya kunce gaba ɗaya. Juyawa ya yi zai fita, har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya dawo bakin gado yana faɗin, yarinyar nan rainin wayonta ma da yawa yake. Ke wai bacci ma kike yi don ma tsabar rainin wayo? Wai kullum sai an faɗa miki aikin ki zaki tashi sai kawai ki canza. Wallahi wata ran akan aikin nan naki sai na canza miki kamanni. Sidra kan ma da ma ya gwana ce dama a wurin bacci, bata ma san yana yi ba, ballantana ma har ta ji me yake faɗi. Wani irin fisga idanuwansa lokacin da ya ɗaura idanuwan nasa a kanta, daidai lokacin da ta yi wani irin miƙa tare da kuma bajewa ta gyara kwanciyarta da kyau. Da ƙyar ya iya tattaro yawun bakinsa ya haɗiye ta muƙut. Bin santala santalan cinyoyinta farare ta tas yayi da kallo. A hankali yake yin sama da idanuwansa har zuwa kan ababen ƙirjinta da yanzu suka fi na ɗazu fitowa fili. Tsantsan tsantsan abubuwan nan na nonuwanta farare solsol da su suna sun cika tab tab a tsaye, gwanin ban sha'awa. Wani irin fisga numfashinsa yake yi tare da yarfe hannuwansa haɗe da tanƙwashe yatsuwansa guda biyu wanda ya taɓa ƙoƙarin cusa su a cikin abun nan nata lokacin. Jin sun yi masa wani irin fisga wane kuran ƙarfe suna ƙoƙarin ingiza shi zuwa gare ta. A hankali ya ja da baya har ya isa bakin ƙofa, da sauri ya buɗe ƙofar ya fita, har yana haɗawa da sauri sauri yana haɗa two steps yana takawa saboda gudun kada abu ya faru. Direct bedroom ɗin shi ya shiga, ya zauna a kan gado ya kwanta rubda ciki. Ƙafafuwansa sun yi rito a ƙasa, cike da tsananin mamaki yake jin yanayin da ke shigarsa, sai kuma ma ya kai hannuwa zuwa kan wandonsa. Ido ya waro jin yadda abubuwansa suka kumbura ta miƙe samɓal, wane za ta faso wando ta fito. Dogon tsaki ya ja tare da dunƙule hannuwansa ya naushi katifan da ƙarfi kamar zai ɓurma ta. Ai da sauri ya miƙe nufi bathroom, ya je ya jajja rigarsa sama ya buɗe ta ya fara abun nan. Da ta miƙo aka har ya dinga yin abun nan ya mayar abun nan. Yana shiga bayi ya sakar wa kansa ruwa mai sanyi ba tare da ya cire kayan jikinsa ba, illa dai wanda ya cire shine riga. Numfashi ya shiga saukewa a hankali a hankali, kana ya shiga tuɓe kayan jikin nasa wanda ya jiƙar. Yana mai ci gaba da matuƙar mamakin ganin yadda bananarsa ta yi wani irin uban kumbura da bai taɓa tsammanin yana da kalan halittar haka ba. Har wani zafi-zafi yake ji masa abun nan can ciki yana yi masa. Ya ɗau tsawon mintuna 20 a tsaye ruwa na sauka a kansa, a hankali ya ji abu mai ɗumi-ɗumi na bin gefen cinyarsa. Ƙasa ya yi da idanuwansa zuwa gurin, ruwan cikin bakinsa ya furzar haɗe da iska mai huci. Kana ya saka hannuwa yana shiga wanke gurin da inda ruwan madararsa ta malala har zuwa ƙasan ƙafarsa yana mai jan tsaki. Daga nan ya sarƙaƙe ya yi wankan tsarki ya fito. Ko da ya saka kaya ya haye gado, daga zarar ya rufe idanuwa sai ya riƙa hango surar Sidra tana yi masa yawo a gizo. Ƙoƙarin gusar da faruwar hakan yake yi, sai dai kan ya matse idanuwansa da ƙarfi don son bacci ya ɗauke shi. Amma me? Nan ma surar tata yake gani, banana, komai da komai a zahiri. Zumbur ya miƙe zaune tare da buɗe idanuwansa cike da takaicin yanayin ya ce, anya yarinyar nan ba mayya bace kuwa da na rufe idanuwa sai na ganta ta zo mini? Sai kuma ma ya koma komawa ya kwanta, a ransa yake ayyana in ma mayya ce sai ya cire mata maitan duka a jikinta.
Da ƙyar bacci ya ɗauke shi da taimakon addu'an da ya rinƙa tofawa kansa. A ɓangaren Sidra kuwa, ba ita ta farka ba sai da aka fito daga sallar asuba. Miƙa ta haɗe da salati, ta miƙe zaune tana mamakin yadda aka yi ta kwanta bacci da tawul, bata saka kaya ba. A hankali ta zamo bakin gado ta miƙe tsaye. "Wash," ta furta lokacin da ta miƙe tsaye jin zafi a kafarta. Sai kuma lokaci guda kanta ya sara mata, da sauri ta koma ta zauna bakin gado. A hankali ta shiga tunano abubuwan da ya faru da ita jiya. Ta san dai kan ta faɗi har ma ta yi ihu, daga nan kuma bata kuma jin a ina take ba. Tunani ta soma, to ma ta ya aka yi ma har ta tashi ta zo ta kwanta a kan gado? Ganin dai bata da amsar ta kuma bata da mai bata amsa, sai ta yunkura a hankali ta miƙe tana ɗingisa ƙafa ta shiga bayan gida. Sai da ta yi wanka tana ɗauro alwala ta fito. Bayan ta idar da sallah, a hankali ta miƙe ta je ta saka kaya ta nufo waje, don lokacin gari ya yi haske ba kaɗan ba. A daddafe ta gama ayyukanta na ƙasa, don ma jikinta ciwo yake mata, musamman ma ƙafarta da kuma kanta da take ji yana yi mata ciwo sosai. Ta ɗauki tire ɗin da ta shirya masa kayan breakfast ɗin a ciki. Ta nufi steps, a hankali take ɗaga ƙafarta har ta haura sama. A tsakiyar falo ta dire tire ɗin saman tebul ɗin, kana ta shiga gyaran falo. Ko da ta gama gyaran falon, ƙofar bedroom ɗinsa ta kalla, sai kuma ta juya da niyyar sauka ƙasa, sai idan ya gama abun da zai yi ya fito kafin ta zo ta gyara. Dan ba za ta shiga ta je ta gane wa idanuwanta abun da bai dace ba, ita kan babu wannan dalilin. Tana juyawa ta jiyo ƙarar buɗe ƙofa, a hankali ta waigo. Ya maida ƙofar ya rufe, sanye yake da singileti da tirikwata, yana riƙe da sigari a hannunsa yana ɗan zuƙa, yayin da ɗayan hannun nasa kuma yake cikin aljihun wandonsa yana tafiya irin na nigogi. A sannu yake ɗaga ƙafarsa har ya ƙaraso cikin falo ya zauna kan kujera yana mai ci gaba da shan sigarinsa hankalinsa kwance. Fuskar ta ta yamutsa tana kawar da kanta gefe tare da kore iskar da ke haɗuwa da hayaƙin sigari da hannunta ke ciki. Cikin yamutsa fuska ta ɗan kalli gefen da yake ta ce, "Zan shiga na yi aikina, ko za ka iya ce mata ta fito ta jira ni a waje na gama?" Bayan sai jingina da jikin kujera, kana hankali ya ɗan zuba mata narkakkun idanuwansa da ba su gama yin bacci ba. "Tambaya ne ya kawo ki gidan nan ko kuwa aiki?" Yayi maganar yana ƙoƙarin janye idanuwansa akan ta sakamakon jin yadda idanuwansa ke fisga yanayinsa da ya ganta, ji yake ma abin da ya faru nan yana ƙoƙarin dawo masa sabo. Sarai ya fahimci abin da take nufi, tana tunanin Tima tana cikin ɗakin ne. Baki ya taɓe tare da maida idanuwansa ya lumshe. Fuska ta kuma yamutsawa ƙasaranta tana ayyana ba za ta shiga ɗakin ta gane wa idanuwanta ba daidai ba. Shi ko da sauri ya ware idanuwansa sakamakon ganin surar jikinta ɓaro-ɓaro, tamkar a lokacin ne ma hakan yake ƙara faruwa. Ke mayya ce ko?" Ya jefo mata tambayar idanuwansa a kanta. Ido ta ɗan waro ganin yadda ya tsare ta da idanuwa yana wani kalan muzurai. Manyan ƙwayar idanuwanta ta kaɗa sannan ta ce, "Eh, mutane 99 na cinye, ina ga ina neman cikon na ɗarin nema kenan." A hasale ya ce, "To ni na fi ƙarfinki, sai dai kanki ci kanki. Wuce ki ɓace min da gani, mayya kawai." Yanayin yadda yake maganar ya so ya bata dariya, sai kuma ta gimtse ta juya ta soma tafiya tana faɗin, "Ka taɓa ganin inda maye ya ci kansa da kansa? Dole dai ya samo abokin tafiya." Ta yi gaba tana murguɗa masa baki, ta juya ta bar gurin da yake tsaye. Dogon tsaki ya ja ya miƙe tsaye ya wurgi da sigarin hannunsa. Ya dunƙule hannuwa ya naushi iska tare da fuzar da iska mai zafi, sai kuma ya juya da sauri ya nufi stairs. Ko da ya sauka ƙasa, gurin motsa jikinsa ya nufa, ya haye kan mashin ɗinsa na motsa jiki ya fara gudu. Gudu yake babu ƙaƙƙautawa, baya jin ko gajiya. Ya share tsawon aƙalla awa guda yana gudu kafin ya kashe na'urar ya sauka yana mai da numfashi. Makullin motarsa ya zara ya bar gida. Dan ji yake idan ya ci gaba da zama a gidan nan za ta iya cinye shi da maitan nan nata, dan dai da gaske shi yadda yake ji da ganin siffarta idanuwansa da gaske maitar take. Wunin ranar bai yi a gidan ba, dan gani yake zaman su tare a gidan yake sa shi ganin ta cikin ƙwaƙwalwa da zuciya da idanuwansa. Cikin siffar da yake hargitsa masa lissafi, bai dawo gidan ba kuwa sai dare. Yau ko neman tea ɗin da wanda inda daddare yayi yake sha ma bai nema ba. Washe gari ya tashi da shirin yin bacci domin dai Oke, washe gari ya tashi da shirin barin ƙasar zuwa Canada buga wani wasan da za a gudanar. Da sauri ya sauko cikin shigar ƙanƙananan kaya da suka amshi jikinsa ba kaɗan ba, tamkar ma.
Dan shi aka yi kayan. Yana tafe cike da ƙarsashi yake taka ƙasa tamkar namijin zaki. A falo ya tadda ta tana gyarawa, tana ganin shi ta ɗauke kai ta ci gaba da abun da take tana yi, tana bin sansanyar waƙar soyayya da ke tashi a wayanta. A hankali tana jin wani irin shauƙi da son kamala da ke da abun nan a cikin zuciyarta. Daga kiran da ya shigo wayarsa yayi, bayan ya gama magana ya sauke wayar dan da ɗan sauri ya dube ta ya ce, "Ke, saurare ni, zan yi tafiya. Saura kuma ki ga bana nan ki ajiye ayyukan gidan nan, na dawo na samu datti da ƙura. Na ga wani abu ba daidai ba, za ki haɗu da ɓacin raina." Yana maganar yana tafiya, da alama dai sauri yake. Baki buɗe take bin bayansa da kallo har ya kai bakin ƙofa. Wai zama zan yi a gidan nan na ci gaba da bauta wa gida da babu kowa a ciki? Na rantse ba zan zauna ba. Ka nemo wata makociyar ni dai, ka nemo wata ma'aikaciyar, ni dai ba ni ba kam. Ta shige ɗaki da sauri ta ɗau mayafinta, kana ta shiga washe kaya. Tana sawa a cikin jaka, ta janyo akwatinta ta yi waje abunta. Ko da ta fito farfajiyar gidan bata ga ɗaya daga cikin motocinsa ba, har ya tafi kenan. Ta wuce bakin gate tana ƙoƙarin buɗe ƙaramar ƙofa, ta ji shi a kulle. Kallon inda mai gadi ke zaune can gindin wata fulawa yana ta uban goge baki da asuwaki ta ce, "Malam, zo ka buɗe min ƙofa na fita." Da sauri ya fuzar da abun bakinsa ya ce, "Rufa min asiri, zo ki koma ciki, oga ya ce ba shiga ba fita. Ki koma kawai abinki, ki je ki more daula kafin ya dawo ƙasar. An jima kuma ki kunna mana TV, zan shigo mu kalli wasan da zai buga. Amma don Allah kar ki ce masa na shigo." Wani uban harara ta masa cike da masifa ta ce, "Dalla malam, ka zo ka buɗe min ƙofa, kana faɗa min wasu abubuwan da ba su shafe ni ba. Na rantse idan baka buɗe ba sai na kirawo masu ɓalla ƙofar nan sun ɓalla." Ya zaburi buta ya hanyar bayi yana faɗin, "Hajiya, kirawo su su ɓalla ma, amma ni kam dai ba zan buɗe da hannuna ba. Na buɗe da hannuna na karya umarnin mai gida? Ba zai yiwu ba." Duk uban masifar da take yi, jin ta yake yi ya ƙi fitowa daga bayi. Ta janyo jakarta ta koma ciki, ta ɗaga waya ta kira mama. Ko sallama ba ta yi ba tsabar yadda take jin kanta. "Mama, wai ki ji mutumin nan, wai ya yi tafiya wata ƙasar ya sa an kulle gida da ni. Wa aljanu zan ci gaba da yi wa aiki kenan? Mama, ku kira shi ya sa a buɗe min ƙofa, idan ba haka ba Allah sai na sa an ɓalla ƙofar nan da gate ɗin gaba ɗaya, ya dawo ya same ta a ajiye. Wai ni ne zan zauna in ci gaba da yin aiki, me nufinsa? Ina dama aikin washi ake ma? Tun da baya nan ma me amfanin aikin a cikin gidan?" A'a Sidra, ki saurare ni, kada ki yi yunƙurin yin wani abu, ki bi shi a sannu, a rabu lafiya da Usman. Kada ki kuma jawo mana wata matsalar, ki yi haƙuri ki zauna ki ci gaba da yin aikin har ya dawo, kin ji? Mama, mutumin nan fa ba mutunci yake da shi ba. Sai ya iya cewa aikin da na yi baya nan ya zama zero, ba za a cire kuɗin a cikin kuɗin da yake bin baba ba. Wahalar banza kenan fa na yi fa. Mama ta ce, "Wataƙila ma ba jimawa zai yi ba, ki ci gaba da yin aikin, na roƙe ki Sidra, a rabu lafiya da Usman, kin ji?" Kai kawai ta girgiza ta kashe wayar ba tare da ta kuma ce ma mahaifiyarta ta komai ba. Baƙin ciki haɗe da haushin Esman ne kawai ke cinta a zuciya. Ta ji ta yadda za ta zauna ta yi aiki a ƙarƙashinsa ko don ma su tsira da mutuncin iyayensu daga kaidin Esman da bai san inda mutunci yake ba a rayuwarsa. Kwanansa 2 da tafiya, bayan ta gama dukkanin ayyukanta tana zaune a falo manne da waya a kunnenta suna soyewa da habibinta Kamal da ya dawo jiya. Cikin hirar tasu yake cewa, "Baby, ni fa na gaji da rashin ganin ki, na so a ce jiya da na dawo garin nan da ke na fara yin tozali, ban san ma me yasa kike son hora ni da rashin ganin ki a idanuwata ba. Ki bar ni na zo na ganki please, kin ji baby?" Kai ta kwantar jikin kujera cike da shauƙin so da yadda take jin farin ciki wanda ba zai misaltu ba ta ce, "Kai da ka kusa mallaka ta gaba ɗaya, saurin me kuma kake yi?" "No, na sani, ki bari na ganki, zan fi samun sukuni a idanuwata da zuciyata." Ido ta ɗan lumshe tana tunanin ta inda za ta fara, ta san mai gadi ba zai taɓa barin sa ya shigo ba, ita ma kuma ba za a barta ta fita waje ba. Muryarsa ta jiyo yana faɗin, "Zan zo yanzu please, dan Allah kada ki hana ni, kin ji? Na san Isman baya ƙasar, dan jiya duk da gajiyar da na kwaso na hanya bai hana ni zama kallon wasan shi ba. Yanzu ma haka ina gaban TV ina kallon maimaicin wasan nashi na jiya. To ta ya za a yi ta faɗa masa ya kulle ta, ya hana ta fita, ya kuma hana wani ya shigo gida?
Murya a maraice ta ce, "Ka bari zan zo gida gobe sai mu haɗu a can." "Har gobe?" Ya faɗa cikin nuna damuwa sosai, irin yana buƙatar ya ganta da wurwuri ɗin nan. "Yi haƙuri mana, yau da goben ai duk ɗaya ne a wurin Allah." Duk yadda ya so ya san dalilin hana shi ganin nata, ta ƙi sanar masa. Amsar ɗaya ce kawai da ya bari gobe za su haɗu. A haka dai suka yi sallama, tana jin babu daɗi don ita kanta ba ƙaramin missing ɗinsa ta yi ba. Tana buƙatar ta sanya shi a idanuwanta ko ta samu farin ciki. Numfashi ta sauke lokacin da take ajiye wayar, ta ɗau remote ta canza tashar da take kallo, ba wai ko don ma tana fahimtar abin da ake yi a TV ba. Gaba ɗaya lissafinta ya jagule, ta rasa ma meye ne ma yake mata daɗi a halin da take ciki. Nan ko idanuwanta ya sauka kan Isman da ke zuba uban gudu a katafaren filin ƙwallo, yana sarrafa ƙwallo cike da ƙwarewa haɗe da karsashi cikin jajayen fata. Dogon tsaki ta ja. "Wahalalle, haka zaka ƙare da guje-guje, Allah ya sa ka faɗi ka karya ƙafa ma." Ta miƙe tana ƙoƙarin barin gurin. Ihun da ta jiyo a cikin tibin ne yasa ta juyawa da sauri. Ido ta gwalalo ganin yadda aka wani ɗaga shi sama, ƴan uwansa baƙaƙen fata suna ihu cike da tsananin farin cikin. Turawan nan kuwa sai dafe kai suke, da alama dai abun da bai musu daɗi ba su daga ɓangaren su. Kyamara kuwa sai hasko shi yake haɗe da tutar Najeriya, abun gwanin ban sha'awa, gwanin burgewa. Sai da ta ji yanayin ya ɗan burge ta sosai, sai kuma ma ta kawar da kai tuno da ko wane ne shi ɗin. Baki ta taɓe kawai ta yi ɗakin. Washe gari kuwa tun da sassafe Kamal ya ɗaga ta a bacci, dan baccin nata ma bai yi nisa sosai ba ne yasa ta farka. Yanzu takan samu ta yi baccin ta son ranta kafin nan ta tashi ta yi ayyukanta. Ta ma rasa wace ƙarya za ta yi masa, ta shiga kame-kamen abin da za ta faɗa. Shi ya riga ta faɗin. "Alhajinmu ya kira ni yanzun nan ya tura ni Kano, kin ji daɗi? Ban saka ki a idanuwana ba, kin ji ko?" Numfashi mai sauti ta sauke cikin ƙasa da murya da bacci bai ishe ta ba ta ce, "Allah ya tsare min kai, ya dawo min da kai lafiya na ganka, ni ma wallahi na yi missing ɗinka sosai." "Baki missing ɗina ba, da kin bani damar ganin, da kin yi missing ɗina da kin bani damar ganin juna." "Kar ka ce haka, Allah ya dawo min da kai lafiya kawai." "Amin, za mu yi waya anjima don na ji kamar da bacci a idanuwanki ko?" Ta ce, "Eh, to Allah ya tsare ko." Satin Esman 2 ya juyo, ba don ya gama abun da yake ba sai don son kammala wani aikin da yake shi a Najeriya. Aikin ne ma ya ajiye shi yasa bai koma ba. Da safe tana kwance tana bacci a ƙasa akan sallaya, bayan ta idar da sallah ta gabatar da askar. Sabon bacci bata iya miƙewa ta hau gado ba, ta bingire a wurin ta ci gaba da yin bacci. Cikin bacci ta ji an naushe ta. Sosai ta ji zafin bugun, dan da kuwa nauyin bacci irin nata, amma bugun ya shige ta. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da suke cike tam da bacci, dishi take ganin sa, shi ko kuma naushin ta yayi da takalmin ƙwallo da ke ƙafarsa tamkar ma wanda ya samu ƙwallo. Zumbur ta miƙe ta riƙe gefen cikinta da ya naushe ta da shi, ta ce, "Wayyo Allah na, me na yi maka? Allah ya isa, mugu azzalumi, ban yafe ba. Bacci ne ya kawo ki gidan nan? Na ce bacci ne ya kawo ki gidan nan? Oya, tashi ki je ki haɗa min breakfast. Kin samu guri kin wani baje ƙafa kowa kamar wata ba 'yar aiki ba. Tashi, tashi ki je ki yi abin da ya kawo ki gidan nan. Kada ki sake sanyin AC da daular gidan nan ya sake mance da abin da ya kawo ki gidan nan. Kada ki kuskura ki bari hakan ya kasance." Fuska ta yamutsa kana ta ce, "Ashe dai ni kowa ce tunda ni 'yar aiki ce. Kamar yadda kake aiki ake biyan ka, haka ni ma nake yi. Sai dai kan bambanci na da kai, ina yin aiki na ne domin samun albarkan iyayena. Kai fa aikin banza, aikin wahala kake. Ba gara ni ba ma, kai sai ka yi gudu ka haɗa zufa kafin a biya ka. Idan Allah ya so ma ka karya ƙafanka ba. Ashe kuwa gara aikina da naka. Yawwa, ni ina yin aiki domin lada, kai kuma kana yin aikin wahala." Ta ƙarashe magana da murguɗa masa baki. Kallon wanda bata ma san ma me take ba ya mata, don yunwa ce fala cikinsa, don tun isowarsu da safiyar yau ya duro da yunwa, bai samu abin da yake so ya ci a cikin jirgi wanda zai wadatar da shi ba. Shi yasa yake ganin cewa bari ya hanzarto ya zo gida domin ya ci abinci. Kun san ɗan ƙwallo mabuƙacin abinci ne sosai, baya wasa da cikinsa. Ya ce, "Za ki tashi ne ko sai na yi shot da ke a nan wurin?" Ba sai.
Ka ɗaga jijiyar wuya ba, aiki zan yi shi tunda dai albashi nake karɓa ehen. Ta faɗa tana miƙewa tsaye tana gyara hijabin da ke jikinta. Bai kuma yin magana bai juya tare da jan tsaki ya fice a ɗakin. Ita ma tsakin ta ja. Mugu azzalumi, Allah ya isa min. Ina bacci na mai daɗi ya zo ya tashe ni a banza da wofi ba tare da na yi masa komai ba. Sai da ta sauya kayan jikinta ta fito, sai a lokacin ta ga gari ya yi haske sosai tabbas. Turus ta ɗanyi a bakin ƙofa ganin mutane zaune a cikin falo su rai uku, dukkaninsu sanye suke da kayan ƙwallo, suna ta hira, rabin hira tasu ko na ƙwallo suke yin shi. Ta ja ƙafarta ta zo za ta wuce su. Wata zuciyar ta ce kada ma ta gaishe su, duk halin su ɗaya ne ma da Isman ɗin. Wata zuciyar kuma ta ce ta gaishe su tunda dai ɗaya tunda dai shi baya cikin su. Ina kwanan ku? To, a nan dai za mu dakata. Ko ma ya ake ciki, za mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Fatan dai za ku ci haƙuri. Mu haɗu da ku a littafi na gaba ɗin. Kuma ku yi like, ku yi comment, kana ku yi share. Saboda labari yanzu aka fara. Ya Isman, anya ba laifi aka masa ba kuwa yake ɗaukan mataki? Domin an ce ba a iya a gane menene yake faruwa musamman a cikin ahali in hakan ya faru. Ba a san rayuwar baya ba. Na san mutane da yawa za su yi magana su ce ya zama mugu, ya zama mutum mara tunani, musamman ma shi baban nasu yana da kuɗi. To amma fa kada ku manta, har yanzu fa ba mu san wane ne baban su ba. Wace irin rayuwa ya yi a baya? Ya yayi ma tara kuɗin? Shin kuɗin na halak ne ko ba na halak ba? Shin shi wane ne ma tukun? Kuma me yasa anya Isman abubuwan da yake bai kama da ɗaukan fansa ba kuwa? Duk waɗannan abubuwan da yake faruwa, ina son in sanar da ku ko in ba ku satan ansa a cikin wani al'amari wanda ba tare da na san komai akan labarin nan ba. Ni dai kawai dai na ɗauki rayuwa a mizani na a tunani, wanda duk abin da yake faruwa a rayuwa zaka ga yana da sila. To, za mu dai gani. Ta iya yiwuwa ya yi hakan ne domin wata manufa, ta iya yiwuwa kuma kawai ɗabi'arsa ce, wanda shi kuma a gaba sai ya girbi wannan shukan da ya yi mara amfani. In kuma dama wannan ne ya shuka mara amfani zai girba yanzu, to dai ma gani a cikin littafin, ma ji ma gani, in ji masu iya magana.